بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. Waɗanda ke jinmu da waɗanda za su saurare mu fagagenmu ko watsa bayanai ko fasaha ta zamani, muna muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yanzu da muke magana safiyar Alhamis ce, safiya ta 8 ga Ramadan, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1444, daidai da 30 ga watan Mac shekara ta 2023. Wannan shine zai zama kasat na farko a cikin jirgin giyar a karatun wannan littafi na Adabul Eid na thamanun wa na 55 fa'ida fi adabil Eid wa ahkamihi, littafin Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid, Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Watakan littafi, watakan fa'ida 55 game da laduban idi, watakan sallah ƙarama da kuma hukunce-hukuncen da hukunce-hukuncenta, hukunce-hukuncensa. Idi ne ba namiji ne ko mace? Sallar idi na idi, watakan sallah ƙarama da babba. Wannan littafi mun muƙaddimarsa, gabatarwarsa ranar Allah Lahadi. To kamar da muka ambata, waɗannan na daga cikin darussa na wannan makarantar tamu ta Darus Sunna Salafiya a Kano dashen Allah, kin ƙasar cibiyar Darul Hadith Salafiya Kano dashen Allah, kafin Sheikh Muhammad bin Al'allamatul Muhaddith Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Al-Awwal bin Adam As-Salafi, wanda aka fi sani da Albani Zaria. Allah ya gafarta masa, Allah ya karɓi shahadarsa, ya kyautata makwancinsa. Makaranta ta da'awa ta salafiya da ya assasa, karanta da littafin Allah kuma sunna ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a bisa fahimta da fassara da tafarkin magabata na ƙwarai, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da sahabbansa ridwanullahi alaihim, da kuma waɗanda suka bi tafarkin su da kyautatawa. Malam ya yaɗa ambato na magabata da tafarkin su. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya inganta bayansa, ya fi rahama da Watakan yalwata kabarinsa, Allah ya raya ambatan shi, ya tabbatar da daga mu sami riko daban tafarkin da ya kira zuwa gare shi, tafarki na mazan jiya, ya hayyu ya qayyum. Waɗannan na daga cikin darussan wannan makarantar tamu, kuma cikin darussa na daga cikin karatuka da kuma darussa na wannan wata ɗin. Wannan kamar da na ambata cewa ima ya zamto game da ibadar watakan azumi ɗin, wanda karatu muna yin wannan karatun da yamma shi kai tsaye game da ibadan ne, da kuma waɗanda suke da alaƙa mai da ita ibadan ne, kamar karatun Alƙur'ani da muke yi, kamar kuma watakan wannan karatun da muke da asuba, wanda nau'i biyu ne. Akwai wanda muna yin kwana 3, kwana 5, Asabar zuwa Laraba, wanda littafin 38 fa'ida fi ashril awakhir wa Lailatul Qadr. To shi wannan, to wannan shi yana da alaka da watakan ibada din ne. To sai wannan watakan game da sallar idi, saboda idan an gama azumi, to washe gari kawai za a yi sallah din ne. To shi me wannan yana da alaka da me? Shi ma yana da alaka da ita watakan ibada din, waɗanda game da watakan wanda malam ya tattara fa'ida 55 game da waɗannan ladduba ɗin na ita na idi ɗin na sallah ƙarama da kuma hukunce-hukunce. Haka wannan abin da littafin zai karantar da mu kenan kuma kasuwa watakan ladduba da kuma watakan kasuwa da kuma watakan ladduba ɗin da kuma watakan hukunce-hukuncen ita watakan wannan rana ɗin, wannan yini ɗin. Ina fatan mun fahimta. To wannan malam ya tattara fa'ida 55 daga littafin Allah da kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacciya, da kuma maganganun malaman farko kamar yadda aka watakan rawaito. Malam ya kama mana su, yana watakan sharhi da bayyana mana su kamar yadda watakan aka samu. Wannan Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid kenan, wanda ba baƙo ba ne gare mu, mun karatun littafansa kuma muna kan yi kuma za mu yi insha Allah. Malami ne cikin malamai na Saudiya, kuma wanda yana bisa matafiya ta watakan musulman farko, tafarki na Ahlus sunna wal jama'a. Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Shi wannan littafi za mu dinga karatunsa a ranar watakan Alhamis da Juma'a bayan mun yi karatun Alƙur'ani insha Allah. Wanda karatun Alƙur'ani shi ma nau'i biyu, wanda muna nau'i uku ne, ɗaya nau'i ɗaya mun bashi duk da daman asali wannan karatun Ƙur'ani karatu ne na aji wanda ma ko ɗauka baya, amma saboda alaƙa Alƙur'ani da watan shahru Ramadan allazi unzila fil Qur'an, a watan Ramadan aka saukar da Qur'ani, wannan ta sa muke wata kan karatun Alƙur'ani a wannan wata ɗin, tare da cewa duk darussan mu na aji ko na majalisi ko jama'a mako ne ko na wata dukkan wannan ɗinsu. To amma shi wannan alaƙa da Alƙur'ani ne, yana da alaƙa da watan afuwa. To wannan game da wannan batu ɗin.
Sannan nau'i biyu na Alƙur'ani, to shine na sama, sai kuma ɗaya ɓangaren wanda muna sura ce ta musamman. To shi na saman shi ma kwana 5 daga Asabar zuwa Laraba. Na biyun shine waccan sura ta daban, ita ce Suratul Kahfi, wadda domin raya sunna ta mustahabbancin karatun ita Suratul Kahfi daren Juma'a ko ranar Juma'a. To domin ya zama faɗakarwa, tunatarwa da karantarwa gare mu, watakan kafin a kai ga wannan, domin a raya wannan. To wannan shine manufa wanda mukan wannan ɗinta a karatukanmu na aji wanda ba ma ɗauka ga ɗaliban makaranta. Wannan shine Suratul Kahfi, karanta ta ranar Juma'a ko daren Juma'a ya tabbata a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ka ruɗu da maganar watakan Dr. Sani game da hadisin watakan Suratul Kahfi. Ina faɗin wannan, ku ji wannan magana kuma ku isa da ita dangas, babu wannan menene ko kaɗan, mutum me kada ya ruɗu samsam, babu wani wannan, babu wani ruɗani, babu wani wannan game da hadisin watakan suratul me karatun Suratul Kahfi. Da haka sunna ce mustahabbiya a karanta Suratul Kahfi daren Juma'a ko kuma ranar Juma'a. Da haka haka magana take, kuma na faɗe ta da wannan salo ɗin saboda Dr. Sani malami ne na suna, amma bai da minna a kaina. Wannan shine da haka na faɗan magana ɗin a haka. Idan kuma kuka yi wani wannan, to zan tona me hakan yake nufi kuma menene. Da haka bai da nima bai da minna a kaina, bai karantar da ni ba, ban wani fa'idantu ba, ban tasirantu da shi a komai ba, kuma ni bai kai ni jami'a ba, bai wani wannan ba ko wani malami na. To da haka bai da wani minna. Da haka in yi magana ta ilimi, in ba ta ilimi ba ce, to kawai za mu wannan, za mu faɗe ta a babi kawai na me, babi na ilimi. Allah maɗaukakin sarki. Da haka ina ƙara maimaita, bai da minna a kaina. Idan kuma kuna son a tona, to shikenan sai ku wannan. Amma musamman ina fuskantar da wannan magana ga Dr. Ibrahim Disina. Ina ce maka Dr. Sani bai da minna a kaina, irin yadda ka faɗi ga watakan Shekun Albani. To shikenan, gidan TV ne, ku je ku karata, ku je can ku riƙe kayanku. Mu ma me, mu ma gashi Allah ya babu. Haka sai a je a yi ta sa waɗanda za a sa. Allah shi ke yaɗa watakan menene ko menene Allah ke yaɗa. Da haka wannan shine, Allah madaukakin sarki ka samu dace. Za ka yi ta'aliki baka san wannan ba, mai kurabu da mu da waɗannan. Da haka in ka ce za ka yi zargi, oho. Da haka menene can, menene wannan munafincin da ake yi da sunan sunna, a da'awar sunna, da haddasa ƙiyayya da gaba na malaman sunna, a mai da wannan sunna fati menene, wallahi sai mun yaƙe shi. Kuma zahira ce, abu ne ƙarara. To dole menene, dole a tashi a yaƙi menene, a yaƙi wannan, tunda ba ku da wani minna akan mu ta komai. To da haka menene, tunda abin shegantaka ce, to shikenan, Allah ka samu dace. Wannan shine game da haka. Wannan shine da haka sunna ce kuma mustahabi ne a karanta me. Tana da hanyoyi ne menene, hadisan hanyoyi ne daban-daban ne kawai. Akwai hanyar da take ingantacciya, akwai hanyar da take me bata inganta ba. To shikenan, mu muna magana akan me. To kaga in magana ce ta ilimi sai kai dirasa menene idan wannan ne, amma kawai a yi hukunci akan abu bai inganta ba kai tsaye, Wannan ta sa menene na buga alama ƙwarewar shi a hadisi akan me, akan hadisan menene, akan Asabar, azumi, wannan menene Asabar. Buga wannan ina kururuta da kuke magana shi a ilimin hadisi, shin bai san hanyoyin daban-daban ba ne? Sannan idan har ya kai wannan, ya kamata a ce me ya zamto ya kai yadda kuke cewa mujtahidi, ya kamata bai zama zai la'akari da magana har ya kasa tantance ya lamari yake, kawai ya ce wai ya bi magana suwa ne. A'a, yanzu bari a buga misali. Yanzu hadisin khairukum man ta'allama alqur'ana me wa 'allamahu, wa ya rawaito na hadis? Bukhari ya fitar da shi daga wa? Daga Uthman bin Affan. To amma karanta Imamu Zahabi a cikin Mizanul I'tidal, sai ka ji kuma yana cewa hadisin ne me bai inganta ba. To shi kuma wani me gashi a Bukhari me yake nufi? A'a, wata hanya ce daban ta hanyar me Aliyu bin Abi Talibin ita yake ishara cewa menene akan ta yake magana, ba menene ba. Da haka menene ba wai yana magana hadisin gaba, a'a, yana wata hanya ce daban. To da menene akwai hanyar da bata inganta ba, amma kawai a ce menene haka game da lamarin salatu tasbihi, ita ma tana da hanyoyi daban-daban. Wanda dai kuka raina din Sheikhun Albani, to ba sa'an ku ba ne, ba tsaran ku ba ne. Shi yayi karatu ne ala tariqatil qudama, kuma kun yi a bisa hanya ta me ta 'yan baya, wanda lalacewa ilimi ya kai ana auna shi digiri, masters, PhD, doctor, professor da wannan. To lalacewa ne lokacin da aka dinga auna abu, to abu mai bai isa ba kenan. Shi ɗin da kuka raina kuna cewa bai yi karatu ba, saboda rashin kunya, wai mutum ya kalli Shekun Albani ya ce wai ɗalibin ilimi, matsayin ɗalibin ilimi bai kai ba. Mu ba 'ya'yan iska ba ne, 'ya'yan halal ne. Bai yiwuwa menene yanzu a dinga taso da wasu 'yan bana bakwai su dinga wa kallon malaminmu kallon menene wai bai ma kai ɗalibin ilimi ba. Kuma me mu ja baki mai shiru na kawai kowa ya san gidansu. A dinga wannan menene mu ja baki mai shiru saboda mu 'yan iska ne. Da haka ta tabbata mai sunna ne a karanta ta menene watakan daren juma'a ko ranar juma'a insha Allah. Sannan wannan shine kai wannan menene wannan batu din. Allah madaukakin sarki ka samu dace. Da haka ga yanayin fitar kaset din. AA watakan double A, amma A ɗin ta farko in upper case, sauran ɗin in lower case, sai D A A watakan double A, sai B U L, adabul, sai mutum ya bar wani space watakan wani waje, sai ya sa E I D, E ɗin in upper case, sauran ɗin in lower case, Eid, Adabul Eid. Sai mutum ya bar wani space, sai ya open bracket, ya buɗe ƙausi, sai ya rubuta F A A watakan double A, sai sa apostrophe lankwasa a sama, sai sa I D A H watakan fa'ida, sai sa 55 da number in number in numeric, sai rubuta 55, sai a close bracket, a rufe ƙausi ɗin, sai a sa hyphen watakan dash haka, sai a rubuta watakan F in uppercase, sauran in lowercase. Abin nufi wannan littafin Adabul Eid, to mun takaito akan haka. Wannan ba dole sai a rubuta ga baki dai ba, sannan kawai in bracket wata kan me fa'ida guda, wata kan fa'ida 55. An gane ko? To wannan shine. To sai a sa hyphen, sai a rubuta wannan. Afon ya kamata ya zamto 50 number ya fara zuwa sannan fa'ida ɗin, tunda mun bi tsarin yadda wannan ɗin littafin kamar yadda muka yi wancan ithnan wa thalathuna. Da haka lamba, an gane, 55, 55 in numeric, sannan me sai a rubuta fa'ida ɗin. An gane da yadda wannan sai hash hyphen, wata kan dash, sai a rubuta ANN, wata kan double N AKHA, sai apostrophe lankwasa a sama, sai IY annakha'i, idin in uppercase, sauran in lowercase. Sannan sai a rubuta watakan GWA MM, watakan double M C AGA, Gwammaja, G din uppercase, sauran in lowercase. Ko mun gane ko? To haka wannan, haka zai yi wannan. To a karan haka kasa ɗin, haka za mu taskance su, haka za su mu sake su, kuma haka za su fita a dukkanin wata na'ura ko fasaha wannan ta zamani. To a muƙaddima ɗin shi kuma ga yadda zai fita, Adabul Eid ɗin kamar yadda muka spelling. To sai a sa wani space, sai a yi open bracket, sai a bar wani space, sai a yi open bracket, sai a buɗe ƙausi, sai a rubuta MUQADD, wata kan double D, C I M A H. M ɗin uppercase, sauran in lowercase, simi lowercase, uppercase, capital letter manyan baki, lower uppercase kenan, lowercase kuma fa wata kan capital letter, small letter ƙananan baki. To sai a close bracket din, sai a rufe kausi din. An gane? Sai a sa dash hyphen, to sai a sa Annakha'i Gwammaja. To muqaddima guda ɗaya ce, shi yasa ba za mu yi mata lamba ABC ba. To da haka haka za a wannan Adabul Eid, to a bracket sai a sa muqaddima. To wannan shine. To su kuma kasusuwa ɗin, to a farko sai a sa 01, sai a sa dot, sai ne sai space, to sai a sa Adabul Eid, sai hyphen, sai mai Annakha'i Gwammaja. Na biyu 02 dot space Adabul Eid yadda muka spelling, sai hyphen, sai a sa Annakha'i Gwammaja. Na uku 03 dot space Adabul Eid, sai a sa hyphen, sai me Annakha'i Gwammaja. An gane? To haka za su wannan kasance. Wannan ke nuna muna da tsari, muna bin abubuwan watakan wannan, kuma ga su su ɗauki tarbiyya ga ɗaliban makarantar, ko babu ranmu, to ga yanayin yadda abubuwan suke, su ɗauki wannan tarbiyyar, da kuma ko da wani wannan, to sai a koma zuwa ga abin da yake, kuma suna nan za su kasance a rubuce insha Allah da sauran wannan, da kuma waɗanda ƙasar zuwa za su je gare su ma ɗaliban ilimi yan uwanmu, ko sai a ɗauki wannan tarbiyya ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace.
Amin.
Da haka karatun za mu dinga yin shi Alhamis, Juma'a, kuma gwargwadon minti 30 insha Allah. A jiya kasat na uku na Al'ashirul Awakhir, waɗannan hayaniyar da suke wanda Allah ya gani Wallahi na ƙudurce cewa me duk waɗannan menene azumin nan duk darussan kawai zan takaitu menene a kawai iya gundarin abu menene duk wannan menene ta, amma wannan menene ban ma bibiyan wannan menene wayan ma ban wannan sabida me, sabida kar shagaltar da kai da wannan ko tafsirin menene duka sai menene wallahi kan kace menene duk waɗannan ma zaka ga sun cika min waya. Kullum za a turo min menene birjik ta hanyoyi da kuma wannan ina auto download ne. Wallahi sai na ji na menene wallahi ni dubban wannan ban sauraron wannan menene saboda kawai babu abin da zan ji, babu abin da zan amfana, ban buƙatar waɗannan tafsirin nasu. Sannan kuma menene kawai malamanmu sun ishe mu, amma ba ma cewa istagnator ba za mu wannan ba. To amma waɗannan qisasul qusas da ahadisul qusas din za ku wannan ko wannan ma menene da abubuwan da wannan duk ba mu, a'a kawai za mu wannan wani abin ne kawai Allah zai nufe mu menene mu ce bari mu dan saurara, muka fara kawai menene sai mu cire wannan. Amma duk abin da ke faruwa muna gani, mun san komai muna gani, sai dai menene ba ma wannan menene saboda kowa mun riga mun san shi, mun san ko menene yake wannan. So yaushe ko za mu dinga bata wannan menene abubuwa da yawa wannan ba ma wannan, muna wannan da internet, amma biye wa social media mu ba mu da wannan hayaniyar da wannan, kuma ba mu cewa komai, ba mu wani wannan. To tarsasuwa ne menene saboda irin yadda abubuwan me, to dole mu fito me mu barranta aiwa abin inkari, kuma musamman waɗanda ke tasowa menene a tsarin fitar da su kadme shiru da kasancewa wannan, musamman ana ganin waɗannan wasu hero ne, gwarzo ne, gwaraza ne, yadda suke kansu kallo ko wannan ko yadda ake ƙarya ake yaɗawa mai shikenan an mai da sunna wai shine mai bin wasu mazaje, abinda aka mai da wasu sunna kenan. Da me ya tabbata a sunna ba, a'a abinda wane ya shi kenan, abinda aka gama suka da ƙarya menene duka. Ina waɗanda suka dinga wa'azin caccaka da wannan suna ina, suna yin wa'azin? A'a sun koma kawai a hadisul qusas ne. Da kenan ƙarya suka yi kenan, da abubuwan da wannan kenan daman menene abin ni har ya fara ban tsoro, kamar ana son a mai da me kawai matakala ne na me mutum kawai ya shahara ya samu duniya ya wannan menene. Allah ka tsare mana imaninmu. Don haka wannan su ne batu ɗin a nan muke watakan da haka insha Allahu zai zama kasusuwa watakan haka za su gudana insha Allahu. Allah Maɗaukakin sarki ka datar da mu. Da haka waɗannan kasusuwa ne na wannan makarantar tamu, da haka ba mu kowa izini ba, kuma ba mu yadda kowa ya taɓa mana kayanmu ba. Da haka ka a taɓa mana, ka a cire mana, ka a wannan, kawai ka bar mana kayanmu ka rabu da mu. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Da haka za mu watakan fara karatun littafin gashi nan 55 fa'ida fi adabil idi wa ahkamihi, watakan fa'ida 55 game da ladduban idi da hukunce-hukuncensa. Idin sallah ƙarama, an gane? Idul fitr, watakan idi na shan, an ce fitr na sha watakan saboda za a ajiye azumi, yana wannan biyu bayawa ne na bayan gama azumi. To an gane ko? Wannan rashin abin yana mun ciwo yadda menene ake cin mutuncin wasu malamai, ake haddasa fitina. Ko wasu 'yan bidan ba a musu wannan ƙiyayya Da sa Ahlus sunna, kalli yadda menene aka sa wasu ya suka tashi da ƙin jinin mai Shekun Albani. Haka kurin aka dasa musu wannan ƙiyayyar. Ko 'yan bida ba a musu wannan da kafare ba a dasa musu wannan ƙiyayyar ba akan me? Har dai fita daga manhaji menene? Dan an ce ba za a shiga ƙungiyar ku ba, dan me? Dan Allah ya mutum fallar da ku ba ku da shi, dan ya karantar da abin da kuke son ku karantar. Kun zo kuna ganin ku za ku karantar da wani abu mai wannan menene, a ce Albani ya riga ya karanta wannan abu, kuna ganin kun fito da wani abu menene ba ku san shi ba, Albani ya riga ya yi ne, ya yi magana a kai, ya wannan. To ba Allah ba ne? Ba Allah ba ne ya masa? To da wa kake faɗa to? Yanzu abin da menene, yanzu menene shi Albani baya raye, to yanzu me Dr. Idris wannan tsangwama menene a wanda suke raye? Gwamna ne na jihar shi Dr. Idris ɗin Bauchi yana faɗa da Dr. Idris har barazanar kisa da wannan duk an masa. Amma me? Amma ya je tafsirin Dr. Sani har yake cewa me zai rufe, me zai rufe, zai gina cibiya da sunansa. Yanzu dan Allah idan akwai ‘yan uwantaka, ya kamata me? Ya kamata ya nuna kishinsa game ga ɗan uwansa, addini ɗaya. Ana ƙarya cewa manhaji ɗaya da wannan menene. To amma me? Amma ya taɓa zuwa daidai da wannan, ya taɓa zuwa ya ziyarci Dr. Idris? Me ya hana Ibrahim Disine sa karatun Dr. Idris a Sunna TV? Me ya hana? Shi yasa da aka taso maganar menene akan malam wannan menene ne magana kuma kaf ɗaliban Albani ba wanda ya wannan, na ce maganar wai Disina ku ajiye. Na'am, idan an tashi za a wannan, amma Disina ba yin kansa ba ne, menene manyan shi ne. Na ce Disina ba yin kanshi ba ne, na ƙinsa Shekunan Albani ba wannan ba ne. Za su ce ya sa ni ya ƙisa ba? Za su tsawatar mana menene? Sannan me ya faɗa wa Dr. Kabir Asgar? Kai kuma Dr. Kabir Asgar, sabida munafunci ka ci amanan malaminka, kuma wallahi sunan idan shi kake nema da wannan, wallahi ba za ka taɓa samu ba. Mutanen nan kun san, amma kun je kun yi tamashi da su, kun yi faɗa da gaskiya da tafarkin magabata. Ba personalitin Albani ba ne, ba wai sun faɗa da Albani ba ne shi a karan kansa Albani, a kan addini, a kan aƙida da manhajin da yake a kai, da ya dage kuma yake kira a kai, a kan wannan suke faɗa da shi. To da haka ba wai shaksiyar Shekunan Albani muke karewa ba. Ka je a sa ka menene, ka je a sa ka me a tashar Sunna TV. Wani irin addini ake wannan? Wace irin manhaji ne wannan menene? Sannan ka je menene waɗanda me suka faɗa da da'awar, ka je ka haɗe da kansu, ka je wannan har wai yanzu kana tafsiri a masallacinsu. Duk kun ci amanar malamanku, to menene kun ci amanar sunna, Allah ba zai bakku ba. Kun ci amanar sunna, Allah ba zai bakku ba. Har wai ana ƙoƙarin a mai da cewa wai Dr. Idris wai akan duniya ne, wai wannan ɗin shi da me da wai wannan waye kawo gwamnatin shi da bakinsa gwamnan ya ce menene kaso 70 cikin 100 na me na zuwan shi mulki wannan menene Dr. Idris ne.
Amma ana bazazana garansa, amma ana ƙarya wai ne wai tafarki ɗaya, amma an ji an haɗe da waɗannan. Sabida me? Me kuke nema? Sabida me? Da menene kalli. Sannan wannan mashirmancin Sani menene Alkanawi, ka fito ka menene wai Dr. Raddi, wannan sa'anninka ne, wai ka zo za ka yi alƙalanci. Wannan tafarkin sunna ne haddasa fitina, wai za ka yi alƙalanci sa'anninka ne? Me ka a ilimi, me ka a manhaji? Kuma me ka zo menene son zuciya da kuma daman buku san tafarki ba, buku san tafarkin magabata na kware ba. Kun zo kun nuna Dr. Sani ne naku, Dr. Idris ba namu ba ne? To wannan abun masla ne zai wannan ko kuma hura wuta? Duk wannan munafincin a gama me, a gama yin shi duka, wallahi ko an ki ko an so, ina faɗi ina ƙara faɗi, menene duka a gama menene duka sai an dakan wannan cewa wannan sunna ɗin menene an maida ita mai ƙungiyanci, an maida ita mai ɓangaranci, ya koma mai ta'assubanci ne da hizbiya da asabiyanci. A gama kawai wani mara kunya kaga ya zo ya yi wa da ta Idris rashin kunya ba, wannan menene babu wannan. Haka Asadu suna wai zo yana wai yana ce da ta is wannan malamin haka kaza kaza. Asadul Islam me nauyin sha ilimi, me nauyin menene kwaɓacala da zaka ji yana wannan, me ballantana ma an zo manhaji kawai a yan midiya da hayaniya da rudani a abin da me kuka yi suna kenan hayaniya da rudani. Wai wannan ɗin wai menene wannan ɗin yan bid'a a bisa manhaji hayaniya mu ne da rudani. Mu matuƙar ba kana kan manhaji ba a bisa manhaji, mu kawai baka da bambanci da hayaniya da rudani kawai kake yi, kawai su kirbutsu barna kake yi mu a wajenmu. Da aka ba wai fada wai yan bid'a ba kaza kaza, shin manhajin sunna ko kuma menene ko kuma da hayaniya da rudani, domin shi kanshi abin da ya saba manhajin sunna ai bid'a ne ai. Sannan kalla abin da ya faru, maganganun da Malam Bakar Afa kallaye ne Malam Kabir Gombe ya ce suna isharar cewa menene wai Dr. Idris ne me na ji daɗi da ya ce bai yafe ba, kuma a yi shari'a gaban Allah. Amma kaga sabida ba addini wannan ƙarya addini ake, ba su fito sun yi taraji'i ba, ba su fito sun tuba ba. Amma shi Dr. Idris menene ya tsawatar wa menene da ɗalibin cewa menene, sannan kuma menene ɗalibin saboda tarbiyyar da aka yi musu ya fito menene ya ba su Kabiru Gomban haƙuri, tare da fa waɗannan maganganun fa kawai dai a yi shiru ne fa kawai. Ban ce ba daidai ba ne, ban ce kuma dai mata abubuwan da menene ban ce ba haka ba ne, ban ce kuma menene akwai menene akwai alamomin tambaya. Wa'azin da caccaka da yake akan bid'a wanda dama ya saba ta farki magabata yadda yake yanzu yana yin wannan wa'azin, yana yi me yasa? To ya kamata ya waɗannan menene su ba da wannan amsa. Ya fito wannan menene wai ya zamto wai yana neman ya rena kanshi hankali, ya rena wawaye waɗanda ba su da fahimta da wayewa ta me. Mu yan salafiya mun fi ƙarfin wannan, mu yan Darul Hadis.
Sai ka ga yana abu menene, wai shi wai is trying to be smart, wai da wayo. A'a, haba haba, ba dai mu ba. Cewa menene izala da ta ce kaza ne bid'a ne, yanzu ta zo ta ce sunna ne. Me kaza kaza, me izala ta canja? Ai ba sai an faɗi ba, tunda abin shigantaka ce. To shikenan, mu je zuwa. Allah ka samu dace. Daka ina faɗi ina ƙara faɗi, kai da kake ji na da zaka saurare wannan menene, kakka zo ka ce za ka yi mun nasiha ko kuma wannan, a'a, ka bar su. In sun wannan su tanka su tari, in sai tari menene za su gani, su tari din. Amma suka shiru, to kai ka ja baki, kakka kame, kakka sa a tono wani abu. Na tirsasi ne menene wannan, menene wannan, menene, ba wai jin daɗin magana ba ne kawai, menene babu wannan menene maganar in ba a fara waɗannan ba menene su shiga taitayin su. Makawo ya san ana me, ana menene, ana biye da shi, ana dafa da shi. Kawai kuna rugurguza sunna da manhajin magabata. Wai aka waɗannan ma suka zama malaman sunna wai? Na'am, idan ka zo kana menene abin da asalin sunna yake ƙoƙarin ya rena wa kanshi hankali mu a wajenmu, amma shi wawaye zai renawa. Wai sai ya dinga ƙoƙarin me gwagwarmayar yaƙar bid'a da 'yan izala farko suka yi, irin su me kamar wa'azin me Malam Abubakar Gumi ba dan izala ba ne, shi uban ƙungiyar ne, wannan shi ya haifar da izala. To irin su Malam wa Ashek Sama'ila Idris da wannan menene da su Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa, wai sai ƙoƙarin me waɗannan kimar da darajar sai dinga nuna menene wai aikin waɗannan ne. A'a, waɗannan menene wannan zuwa suka yi suka lalata me, suka zo suka me suka rushe karatun da waɗannan suka yi da aikin da wahala da suka zuwa suka rusa shi. Da haka menene, da haka menene ku daina rena wa kanku hankali. Mu a wajenmu kanku kuke rena wa kanku hankali. Ko idan ka shiga ƙungiya, ba mu ce shiga kungiyanci menene ba haramun ba ne ko kuma wannan, mu dai mun ce ba za mu shiga ba ne, ba mu ba wata ƙungiya. Kuma mu ce me ƙungiyar izala ƙungiya bace ta bid'a, amma me, amma waɗanda ke riƙe da akalanta menene gabaki ɗaya menene sun bisa wannan menene. Da haka ku dinga kariya ala fahmi kaza, ba wai sunan ba, al'ibratu bil ba wai menene ba, bil ma'ani la bil al, ba wai me aikin ƙungiyar yanzu take, ba wai suna ba. Ai mu mun san wannan menene mu muke kare, amma menene me ake yi yanzu da sunan sunan din da sunan ita wannan din. Wani 'yan bid'a ne babu a cikinku, wasu 'yan bid'a ne babu. Duk wani criminal akwai shi na aƙida, akwai shi a izala, kuma sun sani, sun sani, amma saboda son zuciya ne. Kaji wai a ce wai Shehu Ɗahiru Bauchi menene, wai a aika wai an yadda shi malamin sunna ne, wai an yadda mai yan ɗariƙa Ahlus sunna ne. Ɗan ɗariƙa da ba musulmi ba ana neman ya musulunta. Na'am, ba waɗannan in al'adan ba, yan gargajiya, ɗan ɗariƙa kamar suka hutu mai lam yalid wa lam yulad, kamar me, kamar su taka lafiya. Waɗannan menene, waɗannan su ne misalin 'yan ɗariƙa wanda zai cewa kowa Allah ne, shi ma Allah ne. To waɗannan ɗan ɗariƙa kenan, ya wannan ɗan ɗariƙa kenan. Ga waɗannan Waɗanda suna riƙe da carbi ba kawai an ce musu la ilaha illallah waye wazifa, ba waɗannan ba. Su waɗannan menene? An misleading ɗinsu ne, an ba su wani abu ne daban ba addini ba. Shine galiban iyaye da kakanninmu su gaskiya suke wannan. Da haka in mun ce ɗariƙa ba, duk da suna ce kansu yan ɗariƙa, ba waɗannan ake nufi ba. Ɗan ɗariƙa wanda ya san aƙidar ɗariƙa ya ƙudirci. To ka kalli lamari ɗin. Sannan cewa wai idan wai ya ga wani abu ba daidai ba me wai ya kira shi ya tsawatar mishi wannan. Yanzu menene shi yana kan tafarki ba na sunna ba. Yanzu kuka yi magana akan me ‘yan bida da ‘yan son zuciya, ko kuma me akan bida da son zuciya, menene shi kenan a muku magana ku bari kenan. To zahirin abin da muke gani kenan shine ba magana me galiban ma wa'azu menene duka me sai koma cali-cali labari waye, ba maganar aƙida, ba maganar manhaji, babu takaririn manhaji, dan damun ma ba a san shi ba ne. Kawai fil jumla ne kuke malaman sunna. Allah madaukakin sarki ka samu dace.
Amin.
Allah ka tsare imanin mu, ka tabbatar da digadigan mu a bisa turba ta daidai.
Amin. Amin.
Duk shekunan ba irin wannan din da bai musu ba, ba irin nasiha, ba irin wannan ba, amma son zuciya ne zalla. Ba gaskiya ake so ba ne. Abinda ake son a tarbiyyantar da al'umma akan bata da sunan kuma me, da sunan sunna. Kawai ga nan da hayaniya da rudu kawai, fauda kuma sunan sunna, ka ji ta'addanci. To alaka suna babu wanda za a bari ne ya dinga wa sunna barna kuma a jaba wannan. Wasu da aka yi wa'azi a kansu me wannan ku ne shafafu da mai? Allah ka sa tsare mana imanin mu. Za mu shiga karatun littafin gashi nan Majmu'atu Zad, watakan Zad Group ita ce watakan ta fitar da wannan littafi gashi nan, watakan Muhammad Salih Al-Munajjid, gashi nan ebook Zad Group. Aka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, ga ta nan bismillah ɗin a ƙasa ya ce huququt tabi'i wan nashri li kulli muslim, watakan haƙƙin bugawa da yaɗawa yana ga kowane musulmi. Watakan malamin ba a tsare ba, watakan duk wani musulmi yana da haƙƙin ya buga ko ya yaɗa. Bugawa misalin a ɗauka a wannan an gane buga, yaɗawa shi kuma me watakan siyarwa da sauransu. Ko mun gane? To wannan shine bugawa a raba a wannan shi ma yana daga cikin da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ko kuma sunan Allah wanda ya siffanta da rahama kuma mai jin kai ga bayansa. Wannan mun sha bayani a kasusuwan mu, ba sai na wannan ba. Sunna ne fara rubutu da mai Bismillahir rahmanir rahim, kuma ka fara magana da Bismillahir rahmanir rahim, to wannan babu wata kallafi. Ka fara da Bismillahir rahmanir rahim, sannan ibn alhamdulillah, sannan kuma abubuwa mutum ya dinga wannan yin da bismillah, yana basmala. Bismillah ana wannan ɗinta lokacin da mutum zai alwala ana faɗin bismillah, to sai dai ana takaituwa da akan lafazin Allahu ne. To haka da wannan, da haka basmala annabi sallallahu alaihi wasallam kafin na annabi Suleiman, wasiƙar da ya rubuta Bilqis haka min Suleiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Bukhari ya fita a kitabul jihadi wasiyar cewa Bismillahir rahmanir rahim min Muhammad bin Abdullah ila Haraqla azimin Rum. So da sauran wannan shine dai hujja din. Amma duk wani abu kullu amrin dhi bali lam yubda bi bismillahi Bi bismillahir rahmanir rahim fa huwa aqta fa huwa abtar, ko bilhamdulillahi rabbil alamin, da wannan duka ba su tabbata ba, ba su inganta ba. Na daɗe kawai ina wannan, insha Allahu a karatun littafin wannan Ru'usu Aqlam zan tsaya zan ɗan takhrijin game da wannan kaɗan insha Allahu a kasat da za mu yi na gaba insha Allah. Zai zama ƙasar na biyu kenan. To wannan bismillahir rahmanir rahim kenan. Malam ya ce alhamdulillahi, wannan littafin a zahiri abin da nake wannan shine ba wai ire-iren waɗannan suna daga cikin silsila, suna nan da yawa. So ba zahiri ba wai malamin ya rubuta ba ne, an tattaro ne daga wasu rubuce-rubucen shi. Wallahu alam, ko mafiya yawanci ko duka. An gane? To wannan a shi ne, wallahu alam, ban da cikakken wannan. A zahiri yadda nake fahimta wannan suna nan ire-ire da dama waɗanda za mu karanta su da sauransu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Mala ya ce alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Fa hadhihi fawaidu wa khulasatu majmu'a fil eid adabuhu wa ahkamuhu. As'alullah an yanfa'a biha wa an yajziya khairan كل من شارك وعان في إعداد هذه المادة ونشرها. هذه المادة ونشرها. Malam ya ce alhamdulillah, dukan yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Godewa Allah madaukakin sarki abu ne mai girma. Ita alhamdu ana yin ta a kowane hali, na jaraba da rashin da na daɗi. Alhamdulillah ala kulli hal, kamar yadda aka wannan. Kuma Ummu na Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gode Allah a kowane hali, yana ambatan Allah a kowane hali. Ita hamdu ashukur kuma ana yin ta da gaba da kuma me, ita kuma lokacin ni'ima ne, da gaba da baki. Ita kuma hamdu ana yin ta da baki ne. Allah ya buɗe wasu surori da alhamdulillah, ya rufe wasu kamar ƙarshen suratul Zumar, wakil alhamdulillah rabbil alamin, suratul Fatiha, suratul Kafi, duka Allah ya buɗe su da me? Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wassalatu wassalam, Allah kai daɗin tsira da aminci. Sallama shine me? Watakan Allah ya karanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da su, kace assalamu alayka ya rasulullah, ya nabiyallah da sauransu. Shi kuma salati shine abin da bayan Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ku waɗanda kuka yi imani ku yi sallama da salati gare shi. To sallama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su, salati ne bisu wannan ba, suka je suka tambaye shi yaya, ya koya musu. Shine ka karanta littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam na Sheikh Al-Albani, ya kawo lafuza guda bakwai tabbatattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani salati ba nan ba salatin Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallama. Salatul Fati, salatul Tunajjina, salatun Nariya, duka kawai tatsuniyoyi ne, hayaniya ne da rudani, ba salati ba ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yayi wannan ba yi salati ba. Da haka kun daɗe ba ku ce mana makiya salati ba, me ba ku faɗi ba. Da haka wannan shine mun yadda da salati, taɓewa ne rashin yin salati, amma mutum ya yi salati wanda ya tabbata. To wannan shine game da wannan batu ɗin. Da haka Allah shi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaukakar darajar shi, matsayin shi da wannan. Allah salati kuma gare ka kai mutum shine mai rahama da gafara. Karanta littafin Jala'ul Afham fi salatu wassalami ala khairil anam na Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Sannan salati ya ƙunshi iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, matan shi da sahabbansa. To Wannan shine wassalatu wassalam, Allah kai daɗin tsira da aminci ala rasulillah, ga manzan Allah, shine annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Malam ce fa hadhi fawaid, wannan littafi da ake gani wata kan fawaid ne, fa'idoji ne, fa'ido ne, an gane, wa khulasatu majmu'a, da kuma watakan tattaruwar bayanai waɗanda suke takaitattu, an gane, ko kuma takaituwar fa'idoji waɗanda mai fa'ida ne da kuma wasu tattarawa waɗanda menene a taƙaice, an gane, ko kuma wanda aka takaito aka tattara. Malam ya ce fil idi, game da me, game da idi. Waɗannan fa'idojin, fa'ida ɗin da wannan aka tattaro duka me game da idi ne. Ya halatta idi watakan taruwa da kuma me yana yawan li'annahu ya'ud, maimaituwa. To idi a nan ana nufin me na watakan a sallah karama da babba. Ya halatta, babu laifi a ce watakan sallah karama, a ce kuma sallah babba. Za mu yi magana a gaba insha Allah. Malam ya ce adabuhu wa ahkamuhu, watakan hukunce-hukuncen idin, laduba da kuma me, da kuma hukunce-hukuncen, an gane. Wannan shine zai wannan game da idi, hukunce hukunce, laduba da kuma hukunce-hukuncen. Malam ya ce as'alullaha an yanfa biha, Allah nake roƙo ya amfanar da wannan littafi ɗin. Allah nake roƙo ya watakan ya amfanar da shi wannan littafi ɗin wanda na fa'ida ɗin nan, wa an ya jiziya khairan, kuma Allah ya saka da alheri kullaman sharaka, dukkanin wanda ya tarayya, wa a'ana, kuma ya taimaka. Haka ake a'ana kalla ba a'ana kalla ba. Allah ya saka alheri ga dukkanin wanda ya tarayya ko kuma ya taimaka fi idadi hadhihi almadda, wajen tattara wannan ai fi jam'i, watakan wajen tattara wannan rubutun, an gane, da yake ɗauke da wannan mai wannan salon ko wannan tsarin. Almadda yana nufin mawdu, topic. To da yake ɗauke da wannan sunan game da wannan ɓangaren na lamarin idi, laduban da hukunce-hukunce, wa nashriha, da kuma me da yaɗawa, wanda ya taimaka wajen tattara wannan da kuma me kuma shine abin da nake fahimta an wannan ne. Duk da rubutu yana iya zama mai i'dad ko jam, shine malamin ya ciro daga ayoyi, hadisai, wannan kamar yadda malam ya yake da suna al'anshawi rubuta ya, amma kaga i'dad ne, kamar wannan shi ma wadda din shi ma Allah madaukakin gashi nan. Wannan shine abin da malaman suka, shine abin da aka kawo, gashi nan Muhammad Salih Al-Munajjid. To wannan shine shimfiɗa ɗin. To fa'ida ta farko, gaba ta farko, malam ya ce al'idu a sha'iratun islamiyya. Shi idi watakan sha'ira ne na musulunci, alama ne da ke nuna me watakan bayyanan musulunci. Yana daga cikin sha'ira na musulunci, alama da ake gane addinin musulunci da shi, an gani. Kaga min shara'il islam, daga cikin shar'o'i na musulunci wanda alama da ake wa mai ke bayyana addini, ake gane da shi na musulunci, addin al-islamiyya na musulunci. Da aka yahudanci ba musulunci ba ne, kiristanci ba musulunci ba ne, an gane. Tatajalla fihi mazahir al'ubudiyya, wanda abubuwa na zahiri na bauta ke bayyana a cikinsa. An gane? Shi idi abubuwa na zahiri na ƙarara na musulunci suna me? Suna watakan bayyana a cikinsa, suna samun ɗaukaka a cikin shi idi ɗin na bauta. An gane? Abubuwa na me? Na zahiri na me? Na watakan na ibada, mazahirul ubudiyya. An gane? Wa tuzharu fihi kathirun min al-ma'ani al-ijtima'iyya. Sannan kuma wa tuzhiru fihi, kuma akwai a cikinsa kathirun min al-ma'ani al-ijtima'iyya, watakan ma'ana na zamantakewa da yawa suna bayyana watakan a cikin watakan shi idi ɗin, wan nafsiya da kuma na rai, wa tarbawiyya da kuma na tarbiyya, suna me? Suna bayyana watakan menene? Na zamantakewa, na mutuntaka da kuma me? Na tarbiyya, suna me? Suna bayyana a cikin me? A cikin idi. An gane ma'anar waɗannan. To sai gaba ta biyu sai ya ce, fa'ida ta biyu kenan, sumiya idan, an ambace shi da idi, li'udihi wa takarrurihi, sabida dawowar shi da me? Da maimaituwarsa. An gane? Yana yawan watakan me? Watakan dawowa da yake yawan yi, yana kewayowa a shekara da maimaituwa. To wannan dalilin ya sa me aka ambace shi da idi, li'annahu me ya'ud, yana dawowa duk shekara, wa ya takarrar, kuma yana me? Yana maimaituwa. To wannan ya sa me aka ambace shi da me? Da idi. Wa li'annahu, malam ya ce, domin shi ya'udu kulla amin, yana dawowa ya zagayo a kowace shekara, bi farhin mujaddadin, da wani farin ciki, watakan yana jaddada wani farin ciki ne. An gane? Da wani farin ciki wanda yake mai jaddaduwa. An gane? Mai tabbata. Wakila wasu kuma suka ce ba haka ta sa aka ambace shi da idi ba, tafa'ulan bi'udihi ala man adrakahu. An gane? Tafa'ulan bi'udihi ala man adrakahu. Subhanallah. Kasa ɗin kai wannan shiken ya wannan. Insha Allah, afwan, mu tsaya a wannan menene ya riga ya cika awa ɗin ma ya wannan kai ya mana wannan ya wannan. Mu tsaya nan insha Allah, sai mu tashi gaba ta biyu ne insha Allah. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, barakallahu.